Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na safiyar yau Talata za ku ji cewa ana sa ran shugabannin Turai su ja layi kan buƙatar shugaba Trump ta mayar da yankin Greenland a matsayin wani sashi na Amurka, yayin da shi kuma yi barazanar ƙara tafka haraji akan duk ƙasar da ta ja da hakan. Jagoran adawar Uganda ya buƙaci a yi wa shugaba Museveni turjiya bayan faɗawa wato bayan faɗuwa zaɓen da ya kira an yi murɗiya a kansa. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce har yanzu bata samu bayanan da ke tabbatar da cewa an sace mutane fiye da 100 a ƙaramar hukumar Kajuru ba.
Idan an ɗauki wa'innan mutane, suwaye 'yan uwansu? Idan an ɗauki wa'innan mutane, ina sunansu? Babu ta inda za a ce a ɗauki mutum tsawon kusan awa 40 ko awa 20 da wani abu, wanda har zuwa yanzu ba mu samu wa'innan tambayoyi da muke magana.
To can kuwa a jihar Agadez ta jamhuriyar Nijar, manoman kayan lambu ne suka kaddamar da kasuwar baje kolin kayayyakin da suke samarwa domin amfanin al'umma.
Muke yin su da hannunmu, kuma wanga noma duka na garinmu ne. Babu wanda aka hito daga wani gari. Aduwa ce muna da ita nan wurin, ita ma riɗi shi ma muna da shi nan wurin. Nomanmu na nan, aikinmu na nan, kuma production ɗinmu duka namu ne.
To za kuma a ji abin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tattauna da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiya Litinin a birnin Abuja, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Ana sa ran shugabannin Turai su yi amfani da jawabansu wajen taron tattalin arzikin duniya a birnin Davos domin jaddada 'yancin yankin Greenland daga ƙoƙarin Amurka na ƙwace shi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen za su fara gabatar da jawabansu a yau Talata, kwana ɗaya kafin shugaba Trump ya isa Switzerland inda taron ke gudana. Ƙasashen Turai sun yi aniyar kada wato haɗaka domin fuskantar shugaba Trump, inda suka sha alwashin mayar da martani akan duk wani yunkurinsa na lafta masu ƙarin haraji. A jiya Litinin shugaban Amurkan ya ce a shirye yake ya sanya ƙarin haraji akan ƙasashen Turai masu adawa da yunkurinsa na mayar da yankin Greenland a matsayin yankin Amurka. Jagoran 'yan adawar Uganda Bobi Wine ya yi kira ga jama'ar ƙasar su tashi tsaye domin yin turjiya ga abin da ya kira mulkin kama karya na shugaba Yoweri Museveni. A wata hira da BBC, Mr. Wine ya ce zai ci gaba da kalubalantar Mr. Museveni duk da hatsarin da hakan ke da shi ga rayuwarsa.
We see the people of Uganda fighting back more and more and more.
Ya ce mun ga yadda jama'ar Uganda ke ci gaba da yaƙi da abubuwan da ake masu, domin a zahiri duk mutanen da ake yi wa cin zarafi za su yi turjiya. Ya dai jaddada ikirarin cewa jami'an tsaro a Uganda na son kama shi domin cutar da shi, amma gwamnatin ƙasar ta musanta wannan zargi. Wani sabon bincike da aka yi a Antarctica ya gano yadda tsuntsayen penguin ke haihuwa makonni 2 kafin lokacin da ya kamata su haihu saboda ɗumamar yanayi. Masana da suka yi binciken sun ce sauyin yana faruwa ne cikin sauri kuma yana barazana ga yadda tsuntsayen ke samun abinci, lamarin da zai iya janyo ɓacewarsu baki ɗaya. Ƙwararru daga Jami'ar Oxford sun yi nazari akan madaddalar tsuntsayen 37 a tsawon shekaru 10, inda suka gano yadda suke rayuwa cikin tsananin zafi. Masana sun kuma yi gargaɗin cewa akwai wasu nau'ikan tsuntsayen na penguin da suka fara ɓacewa a doron ƙasa, baya ga masu haihuwa kafin lokacin da ya kamata su haihu. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun SDF na Kurdawa a arewacin Siriya sun zargi kungiyoyi masu ɗauke da makamai masu kusanci da gwamnatin Damascus da sakin ɗaruruwan mayaƙan IS daga gidan yarin Hasakah. Rahotanni sun ce fursunonin sun tsere ne a lokacin da aka yi gama tsakanin dakarun Siriya da na Kurdawa lokacin da sojojin gwamnati suka ƙwace iko da birnin.
The SDF said that one of those prisons was attacked.
Wakilin BBC ya ce SDF ta ce an kai hari a ɗaya daga cikin gidajen yarinta, kuma a lokacin ne mayaƙan IS suka tsere. Ita ma gwamnatin Siriya ta zargi SDF da sakin mayaƙan na IS, amma ta ce an wato yanzu haka 40 ne kacal suka rage ba a kamo ba. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce ana ci gaba da bincike domin kamo fursunonin da ake neman ruwa a jallo.
Ministan kula da yawon shaƙatawa na Japan, Yasushi Kaneko, ya ce an kafa sabon tarihi na masu zuwa ƙasar a bara, inda mutane fiye da miliyan 44 suka je yawon buɗe ido. Yawon buɗe ido na kan gaba a cikin harkokin da ke bunƙasa tattalin arzikin Japan, inda a 2025 ta kashe akalla dala biliyan 60 domin inganta ɓangaren. A watannin ƙarshe na 2025 dai an samu raguwar 'yan ƙasar China masu ziyara Japan idan aka kwatanta da shekarun da suka gabata. Wannan kuma na da alaƙa da tsananin wato tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu a baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, shugaba Trump ya ce zai aiwatar da barazanar da yi 100% na sanya ƙarin haraji kan ƙasashen Turai da ke adawa da aniyarsa ta karɓe iko da yankin Greenland. Mr. Trump ya dage cewa yankin Greenland na da matuƙar mahimmanci ga tsaron Amurka. Sai dai Prime Minister Denmark ya yi gargaɗi kan makomar ƙungiyar tsaro ta NATO idan Amurka ta yi amfani da ƙarfin soji a kan wannan batu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaba Trump ya faɗa wa kafar yada labarai ta Amurka wato NBC cewa da gaske yake 100% game da barazanar sanya haraji kan ƙasashen Turai da ke goyon bayan Denmark. Shugaban na Amurka ya ce zai ɗora Birtaniya harajin kashi 10% akan kowane kaya da ake shigowa da shi Amurka daga ranar 1 ga watan Fabrairu, wanda kuma zai ƙara zuwa kashi 25% daga ranar 1 ga watan Yuni, har sai an cimma matsaya da ƙasarsa kan sayan Greenland daga Denmark. Shugaba Trump ya kuma ce matakin zai shafi Denmark da Norway da Sweden da Faransa da Jamus da Netherlands da kuma Finland, waɗanda dukkaninsu mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO ne da aka kafa a shekarar 1949. Da aka yi masa tambaya akan ko zai yi amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace yankin, sai ya ce ba zai ce komai ba. Denmark dai ta yi gargaɗin cewa matakin amfani da ƙarfin sojan Amurka a yankin Greenland zai kawo ƙarshen ƙungiyar tsaro ta NATO. A cikin 'yan kwanakin nan dai, yankin Greenland ya samu goyon baya daga mambobin Tarayyar Turai, wasu ma sun aiki da dakaru kaɗan zuwa yankin a makon da ya gabata. Sai dai wannan ne ya sa shugaba Trump ya mai da martani ta hanyar sanyawa waɗannan ƙasashe haraji. A ɗayan ɓangaren, ministan harkokin wajen Denmark Lars Rasmussen ya ce Turai za ta nuna wa shugaba Trump cewa barazanar haraji ba ita ce mafita ba. Haka kuma shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta faɗa wa tawagar Majalisar Dokokin Amurka a birnin Davos cewa buƙatar mutunta ikon mallakar ƙasa ita ce muhimmi ga dangantakar da ke tsakanin ƙasashen Turai da Amurka. A yau ne dai shugaba Trump zai tafiya zuwa Switzerland domin halartar taron koli kan tattalin arziki, inda ake sa ran zai isa da safiyar gobe Laraba, kuma hankali zai karkata ne a kansa.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. Yayin da ake ci gaba da zamar ɗaɗɗar a yankin garin Kurmin Wali sakamakon garkuwa da sama da mutane 160 da 'yan bindiga suka yi a garin, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce har yanzu babu wasu bayanai da suka tabbatar da cewa an ɗauke mutanen. Rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ta ce a iya binciken da ta gudanar a garin da kuma tuntuɓar ƙaramar hukumar, wato shugaban ƙaramar hukumar, babu ƙanshin gaskiya a wannan zance. DSP Mansur Hassan shine mai magana da yawun rundunar, kuma ga bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Tun samun wannan labari ke da wuya, shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Rabi'u Muhammad PSC MNI, ya ba da umarnin gaggawa domin a tabbata an je wannan wuri an nemi an kai ɗauki. So tun daga wannan lokaci da aka je wannan gari, wanda bayan zuwan da shi DPO ya je wurin daga baya, yau ma da safe jami'anmu suka ƙara zuwa wannan wuri tare da shi local government chairman na wannan yanki da hukumomin tsaro wanda ya kama duka, kama da soji da 'yan sa kai, wanda aka je wannan wuri aka yi tambayoyi, aka yi tambayoyi, wanda har izuwa yanzu ba mu samu wani abu wanda zai iya faɗin ko zai iya nuni da cewa wannan Satan mutane da aka ce ya tabbata ba.
Sarkin yankin ya tabbatar da cewa kamar akwai mutanen da aka ɗauke.
Eh to, kaga mu dai a mun je kuma tare da mun samu hashi wannan sarkin, kuma duka an yi jawabi, mun je har wa'innan coci-coci inda aka ce an kai wannan hari, inda mu ba mu samu wani bayani wanda zai gamsar da mu na cewa wannan abu ya faru ba. Eh, ba za mu ce wai a gaba ɗaya wannan yanki baya da wannan ba. Akwai lokutan da zaka ga tun da wurare ne wanda yake a cikin daji ana samun matsala nan zuwa nan, amma dai musamman ga shi wannan abu da ake magana na shi, musamman yadda muka dage na cewa to idan an ɗauki yaran nan suwaye iyayensu, idan an ɗauki wa'innan mutanen suwaye yan uwansu, idan an ɗauki wa'innan mutanen ina sunansu? Babu ta inda za a ce a ɗauki mutum tsawon kusan awa 40 ko awa 20 da wani abu wanda har zuwa yanzu ba mu samu wa'innan tambayoyi da muke magana. Ko da kan mun ce maka an ɗauki wa'innan mutane, ya kamata a ce a yanzu ko da bamu da sunayen mutum 300 nan ko 150, aƙalla muna da sunan mutum 50 wanda yake a hannunmu.
Amma wasu sa ce in ba rami me ya ka rami da za a jiyo wasu daga cikin shugabannin da suke cewa an ɗauke, kuma shi ku gashi kuna cewa ba a ɗauke ba, kuma kana tabbatar da cewa akwai matsalar tsaro a yankin.
Eh, abin da muke magana na cewa su mafi akasarin mutanen da suke fitar da wannan jawabi za ka ga ba su je wurin ba, kuma ba a wurin suke zama ba.
To kamar suwa kuke zargi da fitar da wannan jawabai?
Baya ga shi, ai bata ɓaci ba. Mun ɗaura challenge ne ga duk wani wanda yake da wani bayani wanda zai taimaka mana, ko yake da wani suna wanda zai ce ga wanda aka ɗauka, ya fito da shi. Kakamanta akwai ciyaman na ƙaramar hukuma wanda shine shugaba na ɓangaren tsaro musamman a wannan local government ɗin, wanda da shi aka je wannan wurin. Saboda haka ba wai muna so mu kara wani abu bane ba ko wani abin, a'a, shi komai da kake gani yana da bincike. Kuma muna kira ga al'umma irin haɗin kan da suke bamu wajen gudanar da samar da tsaro a jihar Kaduna da su ci gaba da bamu.
DSP Mansur Hassan kenan mai magana da yawon rundunar 'yan sandar jihar Kaduna a Najeriya. To har yanzu dai game da matsalar tsaron a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe mayaƙan Boko Haram da dama a jihar Borno. Rundunar ta ce mayaƙan sun kai wa dakaranta hari ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa, sai dai sun samu nasarar daƙile harin. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rundunar sojan Najeriya ta Operation Haɗin Kai ta hallaka 'yan bindiga da dama tare da gano tarin makamai da sauran kayan aiki daga hannunsu a jihar ta Borno. Kakakin rundunar haɗin gwiwar ta rundunar haɗin kai da ke shirya arewa maso gabas, Sani Obani, ya fitar da bayanin inda ya ce sojoji sun samu ɗimbin nasarori a yaƙi da suke yi da mayaƙan Boko Haram da ISWAP a yankin. Kazalika ya ce lokacin fafatawar 'yan ta'addan sun kai wa sojan Najeriya hari da jirage marasa matuƙa, sai dai sun samu nasarar daƙile waɗannan hare-haren. Yankin na arewa maso gabashin Najeriya dai ya shafe shekaru yana fama da hare-haren mayaƙan Boko Haram da ISWAP, waɗanda baya-bayan nan sun sake dawowa da sabbin hare-hare, ciki har da na ƙunar baƙin wake musamman da suke kai wa sojoji.
A gaida Zubairu Ahmad. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Badamasi Abdulkadir Muktar ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya karanta labaran da muka wallafa muku da kuma taka muhawara a shafukanmu na sada zumunta da muhawarar. To nan gaba cikin shirin za ku ji dambarwar da ta biyo bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Uganda. To madalla. Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske akan abubuwan da aka tattauna tsakanin gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiya Litinin a birnin Abuja. Kafin ganawar dai an yi ta hasashen cewa tattaunawar gwamnan da shugaba Tinubu wata kafa ce ta kammala shirye-shiryen ficewarsa daga jam'iyyar NNPP da kuma komawa APC. Amma a ƙarin bayanin da kakakin gwamnatin jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa mani, ya ce tattaunawar ta mayar da hankali ne kan zakulo hanyar bunƙasa jihar Kano ba siyasa ba.
Tattaunawar tasu ta ɗauki muhimmanci ne musamman ta ɓangaren halin da Kano take ciki na wajen matsalar tsaro.
A wasu ƙananan hukumomi wadda suke wajen Kano, musamman wanda ake samun 'yan bindiga na kai hare-hare. Na biyu kuma, mai girma gwamna ya yi amfani da wannan dama domin yi wa shugaban ƙasa bayanin abin da ya faru a Kano, inda wasu 'yan ta'adda suka shiga gidan wata mata suka hallaka ta ita da 'ya'yanta su shida, tare da buƙatar tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta haɗa kai da gwamnatin jiha domin ƙoƙarin ganin cewa an samu ci gaba na tsaro a Kano domin ci gaba da zaman lafiya, da kuma sauran tunani da mai girma gwamna yake da shi ta hanyoyin da za a bi gwamnatin tarayya ta tallafa wa Kano dan za ta samu manyan ayyuka daga gwamnatin tarayya da za su tallafa wa ayyukan da shi mai girma gwamna yake yi a karan kansa.
To kamar a ɓangaren siyasa fa, ana ta jita-jita, ana dakon ganin cewa za ku kai gabar da za ku sanar da inda kuka dosa a siyasance, kamar yadda rahotanni ke ta yadawa kafin wannan ganawar.
Bangaren siyasa ko batun sauyin sheka da mutane suke ta magana ko suke ta hasashe, wannan wani abu ne na daban, domin shi sauya sheka na siyasa baka fitowa lokaci ɗaya rana ɗaya ka ce ka sauya sheka haka kawai. Dole akwai matakai da za a bi. So ko da dai sun tattauna wani abu wanda ya shafi irin wannan, abin da nake so mutane su fahimta shine shi wannan wata gaba ce wadda idan an zo kanta za a yi wa kowa bayani. Mu daga Kano za mu yi bayani, su ma daga can za su yi bayani.
Kamar an ga yadda wasu daga cikin tawagar gwamnan suka fito da alamar a fuskar suna nuna annashuwa, wasu ma suna murna dangane da wannan ganawa. Kamar ba alama ba ce cewa kila bukatun da ake hasashen gwamnan zai gabatar wa shugaban kasan na canza sheka ya gabatar masa kuma an cimma matsaya?
To ai ka san ba iya magoya baya wanda suke da alaka da siyasa kai tsaye ba. Dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman masu can ci gabanta,